To yanzu idan muka zauna a gida, ko da yaushe muna zaune a gida. To idan kuma kai ka zo ka fita, ni kuma ya zan yi? Ai ba zan ji daɗin zama ni kaɗai ba. Sannan idan ina buƙatar wani abu, waye zai mun?
Amira, daga yau na daina fita ko ina. Ba inda zan je. Zaman gida ya zama dole a wurina. In kin ga na fita daga gidan nan, har sai kin samu lafiya. Komai ya warware, kin koma kamar da, sannan zan fara fita daga gidan nan. Amma na yanki tikitin zama a gida.
Na ji daɗi. To amma idan muka zauna a gida, magana abinci fa, wa zai dinga kawo mana abinci? Yaya za mu yi kenan?
Wannan ba wani abun matsala ba ne. Duk abin da muke buƙata zan iya sa a kawo mana shi. Sawa zan yi a kawo ko daga ina yake ko menene, in dai na rayuwa ne na buƙata, zan sa a kawo shi gidan nan. Ba ki da damuwar wannan. Ni ina.